Masanan ilimin na'urar zamani sun yi harsashen na'urorin technology wanda za a fara amfani da su a 2030 wajen sauƙaƙa ayyukan ɗan adam. Idan muka duba kewayenmu, za mu gano cewa akwai na'urori daban-daban wanda za su sauƙaƙa ayyukanmu na yau da gobe. Kamar su na'urar robot, AI device, hologram da kuma sauransu. Duk wannan na'urorin technology na zamani ne wanda ake harsashen za a fara amfani da su a 2030 wajen sauƙaƙa ayyukan ɗan adam. Wayannan na'urorin da ake tsammanin zuwansu a 2030 za su bai wa ɗan adam damar haɗa na'ura da ƙwaƙwalwar ɗan adam wajen sarrafa abubuwan da ake tunanin ba za su yiwu ba. Kamar hologram, wannan na'urar zamanin za ta bai wa ɗan adam ya yi mu'amala da mutane a wata duniyar su ji kamar suna wajen tare da su. Wayannan na'urorin zamani za su sa tunanin ɗan adam ya zahiri kuma ya canza yadda suke ganin duniyar da suke rayuwa a cikinta. Wayannan na'urorin zamani sauƙaƙa wa masu aikin kiwon lafiya wajen taimakawa al'umma. Kuma zai taimaka ɗalibai wajen ɗaukan darasi ba tare da zuwa aji.